A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan muhsinatan wa sallim salaman muhsinan ala sayyidil muhsinina wa imamal muhajjalina sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Adada sufufil malaikati wa tasbihihim wa taqdisihim wa takbirihim wa tahlilihim min yawmil khalqati dunya ila yawmil qiyamati salatan tamla'ul azala wal abada zamanan wa makanan madrubatan fi kulli adadin bi adadi ma fi ilmuka ya wahidu ya ahadu ya samadu ya faradu ya hayyu ya qayyum ya ma'ruf ya zal jalal wal ikram. Alhamdulillah, alhamdulillah. Jama'a assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a waɗannan shafuka da muka saba gabatar da karatuttuka, musamman shafinmu na Facebook mai suna Gwani Mai Ismi Foundation, sai TikTok shi ma mai suna Gwani Mai Ismi Foundation, sai kuma YouTube channel ɗinmu shi ma mai suna Gwani Mai Ismi Foundation. Alhamdulillah, waɗannan kafafe mun saba gabatar da karatuttuka da fa'idoji daban-daban, sunayen Allah, ayoyin Ƙur'ani, tsirrai, itatuwa, ganyayyaki da dai sauransu, haka fannoni na ilimin falaki, astronomy, ilimin tanjim da dai wasu fannoni na karatuttuka daban-daban da muke ainihin ƙoƙarin gabatarwa. To insha Allah rabi yau za mu ɗora game da wani jalabi mai ƙarfin gaske wanda ake tsawon kwana 7 akan wasu sunayen Allah guda biyu wanda kowace rana ta ɗauka da ake auradin ko ake wurdin su ƙafa 1000 ɗai. Wannan jalabi mujarrabi ne kuma sirri ne mai girman gaske da izinin Allah game da abin da ya shafi neman fatahi, buɗi da samun alkhairi da ci gaba da wata buƙata muhimmiya da mutum ya tasa a gaba a cikin yardar Allah. Idan aka roƙi Allah buƙata za ta biya. Sirrin yana farawa kamar haka. Idan aka yi alwala, aka yi nafila raka'a biyu, aka sallame, aka yi istighfari 100, salatu annabi 100, la ilaha illallah kafa 100, to sai a karanta musamman ranar farko, ranar da aka fara in ranar Lahadi ce, sai a karanta ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, wato ranar Lahadi kenan, kafa 1000. Ya hayyu ya qayyum za a karanta ta kafa 1000. Sannan ranar Litinin bayan an yi nafila, ita ma har ila yau raka'a biyu, Fatiha da Alam Nashra, Fatiha da Izaja, an yi istighfari 100, salatu annabi 100, la ilaha illallah 100. Sannan sai a karanta ya Kabiru ya muta'ali, ya Kabiru ya muta'ali, ya Kabiru ya muta'ali kafa ainihin 1000. Su ma haka za a yi. Sannan ranar Litinin kenan. Ranar Talata yawmul sulusa'i sai a karanta bayan an yi nafila raka'a biyu, an yi istighfari 100, salatu annabi 100, la ilaha illallah 100. Sannan sai a ainihin karanta ya samad ya faradu, ya samad ya faradu, ya samad ya faradu kafa 1000 ranar Talata kenan. Sai ranar Laraba kuma yamin Laraba'i za a karanta ya maliku ya quddusu, ya maliku ya quddusu kafa 1000. Bayan an yi nafila kuma an yi istighfari 100, salatu annabi 100, la ilaha illallah 100, sannan sai a shiga aikin. Sannan rana ta huɗu kenan ranar Laraba. Rana ta biyar yawmil khamisi, ranar Alhamis kuwa, bayan an yi alwala an yi nafila din raka'a biyu an sallame, raka'ar ana iya karanta Fatiha da Alam Nashara kowace rana. Bayan an sallame an yi istighfari 100, salatu annabi 100, la ilaha illallah 100. Sannan sai a karanta ya Aliyu ya Azimu, ya Aliyu ya Azimu, ya Aliyu ya Azimu kafa 1000. Rana ta biyar kenan ranar Alhamis. Sai kuma rana ta shida, ita kuma wato ranar Juma'a kenan, yawmil Juma'ati. Rana ta biyar ita ce yawmil Khamisi. Rana ta shida ita ce yawmil Juma'ati, ita ma bayan an yi nafila an sallame an yi istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100, sai a karanta ainihin ya fattahu ya razzaqu, ya fattahu ya razzaqu, sunayen Allah da suke tasarrufi ko kuma ake karanta su kafa 1000 ranar Juma'a kenan. Sannan sai rana ta ƙarshe, rana ta bakwai, yau mai sabti, bayan an yi alwala an yi nafila raka'a biyu, to an yi istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100. Sannan sai a karanta ya kafi ya ganiyu, ya kafi ya ganiyu kafa 1000 za a karanta ya kafi ya ganiyu kafa 1000. Rana ta ƙarshe rana Asabar kenan. Aikin ana fara shi ranar Lahadi ne in so samu, ana sa turare mai kamshi, kuma ana iya yin aikin da daddare, ana iya yin aikin bayan sallar asubahi, ana iya yin aikin bayan sallar la'asar, kuma in an kammala ana sadaka, ko a dafa abinci ko a samu waina ko kosai da dai makamantansu, kuma ana sa turare mai kamshi lokacin aiki. Insha Allahu rabbi wannan sirri ne mai ƙarfin gaske kuma mujarrabi ga duk wanda Allah ya ba iko aka jaraba, da izinin Allah zai ga abin mamaki gurin samun biyan buƙata da kuma samun fatahi da buɗi na alkhairi cikin ƙanƙanin lokaci insha Allahu rabbi. Za mu takaita nan, Allah ya tabbatar mana da alkhairin sa. Lambar da muka saba bayani ta shafi mu na WhatsApp da Telegram Ita ce +234 81 33 33 2289, ma'ana alama tara plus kenan, 234 81 33 33 2289. Masha Allah, alhamdulillah, Allah tabbatar mana da alkhairinsa. Sai mun ƙara kasancewa a gaba akan wasu fa'idojin cikin yardar Allah. Gwani Mai Ismi Foundation.